Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Game da raskuna na baya-bayan nan, musoma da jihar Tilaberi, inda sojojin kundumbala na rundunar Almahawu ke gudanar da ayyukansu, wato ayyukan da waɗannan sojojin ke yi dare da rana wajen yin sintiri daga wannan wuri zuwa wancan, ya taimaka ko na ci gaba da taimakawa wajen samar da zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa a yankin. Ta haka ne a cikin wannan makon sojojin na mazajen daga suka yi ƙoƙarin kama wasu mutane 15 da suka hada da 'yan ta'adda da wasu da suke hada baki da su da 'yan bindiga, haka zalika da barayin dabbobi da kuma waɗansu mutanen waɗanda ba shakka ana da shakku a kansu. Dukkan waɗannan mutanen dai an kama su ne a Mangaize, Garai Kandaji, Tiringa da kuma Yasan. Haka zalika sojojin sun kama dabbobi da dama waɗanda aka sato a baya-bayan nan, sannan kuma a taƙaice sojojin suka bincika suka miƙa su ga masu su. A daidai wannan lokacin wasu 'yan bindiga bisa moto huɗu sun kutsa inda suka shiga garin Sisan Bangu cikin ƙaramar hukumar Tondikiwindi, inda suka riƙa harba bindiga a sama kafin daga bisani su liƙa wuta ga gidaje da kuma rumbuna. Wannan aikin asha da 'yan ta'addan suka aikata na nuna cewa ƙarhi ya soma ƙare musu kuma sun soma shiga dambarwa. Amma duk da haka wannan kutse da suka yi suka shiga wannan gari ya yi sanadiyar ƙona bukkoki takwas da rumbuna biyar da kuma shago ɗaya. Jim kaɗan bayan sojoji sun samu labari sun zabura inda suka bi sawun 'yan ta'addan, sun kuma yi nasarar kama biyu daga cikinsu waɗanda tuni aka miƙa su ga hannun hukumomi domin gudanar da bincike a kansu. A ƙetaren gulbin Isa daga yamma kuma, inda rundunar Niyya ke gudanar da ayyukanta, a ranar 17 ga watan Afrilu kimanin ƙarfe 8:30 na dare, wata mota Toyota pickup ta jami'an tsaro da ke gudanar da aikin samar da tsaro akan hanyar Bulkagu zuwa Tiyawa ta taka wata nakiya. Sakamakon haka an samu sojoji uku da suka rasa rayukansu, sannan ɗaya ya samu rauni. Ita mota da bindigar da ke samata dukkansu sun ɗan samu taɓuwa. Dangane da waɗannan abubuwa na asha, hukumomin ƙoli na ƙasar nan na isar da gaisuwa su ta ta'aziyya zuwa ga iyalai, 'yan uwa da amina arzikin sojojin da suka rasa rayukan nasu. A daidai wannan lokacin kuma wasu 'yan ta'addan da suka zo bisa motuna da dama sun kutsa cikin wasu makarantun boko na garuruwan Jabu da Maraɗi Arlit cikin ƙaramar hukumar Tammu, inda suka ƙona ɗakunan ɗaukar karatu da dama a cikin waɗannan makarantun. Shi dai wannan aiki na lalata da 'yan ta'addan suka aikata domin tursasa ma jama'a talakawa ya kamata a ce ya ja hankalin jama'a su riƙa ci gaba da ba da haɗin kai da goyon baya ga jami'an tsaro domin ɗaukar matakan da suka dace don shawo kan ire-iren waɗannan ayyuka na asha. Haka zalika a Wanzarbe a ranar 18 ga watan Afrilu, wasu sojojin da ke sintiri domin samar da tsaro a kasuwar Yatakala sun yi nasarar zakulo wasu 'yan ta'adda da suka shahara wajen sayan dabbobin da aka sato a yankin. Musayar da jami'an goyon suka yi da 'yan ta'addan ya tilasta mu abokan gaban arcewa da gudu, amma duk da haka an kama wasu daga cikinsu da Motorola biyu da kuma sharjar ɗinsu. A cikin jihar Tawa, inda rundunar shara ke gudanar da ayyukanta, hattara da taka tsantsan ɗin da sojojin na mazajen daga ke yi wajen gudanar da ayyukansu ya ba su damar gano wata mota da ba a yarda da ita ba a yankin Cintabaradan. Ga dukkan alamu dai ita wannan mota ana amfani da ita ne wajen safaran miyagun ƙwayoyi da makamai. Bayan an tsaida ta, an kama mutum uku a cikinta da wasu makamai da suka hada da bindiga M80 da bindiga AK-47 da harsasai iri-iri 512 da karton 44 na tramol da waɗansu kayayyaki barkatai. A ranar 17 ga watan Afrilu kimanin ƙarfe 9:30 na dare, wani jirgin sojan Nijar da ke shawagi domin gano abokan gaba ya yi wata saukar gaugawa a cikin wani hili mai tazarar kilomita 1 daga yamma ga garin Tawa. Sai dai wannan sabkar gaugawa da jirgin ya yi ta haddasa gobara a wurin, amma ɗaukin gaugawa da jami'ai 'yan kwana-kwana suka kai ta taimaka wajen shawo kan wuta ba tare da ta yi ɓanna ba, saboda babu wanda ya rasa ransa, haka zalika babu wata babbar ɓanna da aka yi. Tuni dai hukumomin ƙasar nan da wanda ya ƙera jirgin suka ƙaddamar da bincike domin gano musabbabin da ya jawo haka. A cikin jihar Maradi, inda rundunar farauta bishiya ke gudanar da ayyukanta a cikin wannan yanki da ke fama da aikace-aikacen 'yan bindiga musamman akan iyaka da Najeriya, sojojin na gudanar da ayyuka da dama dare da rana don shawo kan matsalar ta'addancin. Ta haka ne a ranar 18 ga watan Afrilu sojojin suka yi nasarar kama wani ƙahurgumin ɗan bindiga da ke addaban mutane a yankin.
Tuni dai aka miƙa shi ga hukumomi, inda ake gudanar da bincike a kan shi, ya Allah ko za a samu zakul wani gungu na miyagun mutanen. A cikin jihar Agadez, yankin tsaro na 2 da na 8, a ranar Juma'a da safe wasu jami'an tsaron sun kama wani kahurgumin ɗan bindiga ɗauke da wani makamin yaƙi. An kama shi ne a Arlit, kuma ga dukkan alamu ana kyautata zaton dama an taɓa kama shi, inda har shari'a ta tuhume shi a ranar 19 ga watan Mayu na shekara ta 2023. A lokacin da aka binciki gidan shi, an samu bindigogi AK 47 guda biyu da sharjar ɗinsu guda huɗu da harsasai 82 da wayoyin salula 13 da rulo 16 na yadi da wuƙaƙe shidda da waɗansu kayayyaki barkatai. A cikin jihar Diffa, inda rundunar haɗin gwiwa ke gudanar da ayyukanta, a ranar 19 ga watan Afrilu a tsakiyar rana, wasu sojojin da ke aiki a cikin kasuwar Gigimi sun yi nasarar kama mutum uku, dukkansu 'yan ƙungiyar Boko Haram. Lokacin da aka kama su, an same su da kuɗi naira 177,400 da waɗansu kayayyaki da dama. Sannan a Kabarewa kuma, wasu sojojin da ke sintiri sun kama amalanki uku ɗauke da ɗimbin kayayyakin abinci da za su kai ma 'yan ƙungiyar ta Boko Haram. Saboda.